To sai magana daga cikin ƙalubalen da muke samu shi wannan gida da wasu gidaje ma shine yadda su manyan ƙasa ba su damu da su bayar da ayyukansu domin ci gaban waɗannan gidaje ba.
To ka san 'yan arewa ne kawai suke da wannan ɗabi'un.
To.
Eh, 'yan arewa ne kawai suke da shi. Kaga yanzu in ka ɗauki gwamnonin arewa 19, in ka kalli suwa ke magana da yawun gwamnatocinsu, za ka ga kusan rabi ba ma 'yan jihan ba ne ko 'yan arewa. Za ka ga yawanci ana zuwa kudu ne sai a ɗauko mai magana da yawun gwamnan jihar Sokoto, mai magana da yawun jihar Kebbi, watakila ma bai taɓa zama a garin ba. Amma dai sai a je a ɗauko shi daga Lagos, sai ya zo ya zauna a birnin Kebbi. Yanzu shi zai riƙa magana da yawun gwamnatin jihar Kebbi, shi zai riƙa magana da yawun gwamnatin jihar Borno, shi zai magana da yawun gwamnatin jihar Taraba. To, amma a kudancin ba za ka ga ɗan arewa wai an ɗauke shi daga arewa ko Abuja wai ya je ya zama mai magana da yawun gwamnan jihar Edo ko Anambra ko Delta ko Oyo ba. Kuma kamar maganar da ka yi, duk gwamnonin arewa in za su yi hira game da matsalolin jihohinsu, sai su je Lagos, sai su zaɓi wata kafa a Lagos, ko kuma a ce waɗanda za su yi tambayoyin su taso a biya musu kuɗin jirgi da kuɗin hotel daga Lagos su zo Abuja. Kuma in zai yi maganan da Turanci zai yi. Yanzu kamar mutanen da ke jihar, mu ce kamar Yobe misali, ko jihar Katsina, ko jihar Sokoto, ai abin da zai fi shiga ransu shine a masu magana da yarensu don su fahimci me ake ciki. Amma wai gwamnanmu zai yi magana ne akan jiharmu, sai kuma ya je Lagos, can ɗin kuma maganan ma da zai yi da Turanci zai yi. To ka yi la'akari mutum nawa ne ke kama irin waɗannan tashoshi a Sokoto?
Gaskiya.
Ba su da yawa. To amma haka gwamnoninmu ke tafiyar da rayuwarmu, sai su je su yi magana akan kuɗaɗen da aka kashe, akan ayyukan da ake yi, su kuma mutanen ba su san komai ba. To wannan shine abin da ya kamata a ce an gyara.
An gyara.
Tun da boko yanzu ba wata kusurwa a Najeriya ko ya yake a ce ba 'yan boko, ba gaskiya ba ne. Kuma kowane irin karatu kake nema yanzu, ba inda za a ce babu shi a Najeriya.
Gaskiya.
Babu. Ƙananan hukumomin nan 774, kowace ƙaramar hukuma za ta iya fidda shugaban ƙasa. Kowace ƙaramar hukuma za ta iya fidda shugaban ƙasa in aka ba ta dama. Don ba ɗa ɗaya a cikin waɗannan ƙananan hukumomi da za a ce akwai ƙaramar hukumar da ba a samu wanda zai iya shugabancin Najeriya ba. Babu. To ilimi kuma yanzu ba inda babu shi. So kaga ba gwamnan arewa ba zai ce ba waɗanda suka iya aikin jarida ba.
A jiharsa.
Kaga babu. Ba wannan magana. Ka gani? Kafa kuma muna da kafofin watsa labarai da yawa a arewa. Kamar yanzu a jihar Kaduna kafofi sun kai 20.
Gaskiya.
A Kano sun kai 40.
Gaskiya.
Ka gani? A Katsina ba jihar ma da babu. To amma me zai sa a ɗauki kuɗin jihar? Kuma ba ƙaramin kuɗi fa suke biya ba in za su yi wannan jawabi. Kamar in Abuja za su yi, za su biya kuɗin jirgi. Daga inda za a taso za a ɗauki shatan mota a zo Muhammadu menene Murtala Muhammad Airport, a hau jirgi a zo Nnamdi Azikiwe, sannan a kama hotel maybe a cikin garin Abuja. Akwai motar da za a haɗa su da shi wanda ko na gwamnati ne ko na haya da za ta riƙa zirga-zirga da su na kwana biyun da gwamna zai yi na wannan abin da zai musu. Lokacin da za a ciro kuɗi malam, sai ka ji an ce maka an cire biliyan 1 daga kuɗin gwamnatin jiha don wannan ɗawainiya kawai. Bayan in ka zo irin kafofinmu na nan, kyauta ma za ka yi. Yanzu mutanenmu za su yi farin ciki ma a ce gwamna zai zo nan ya yi magana.
Gaskiya.
Za su ma ji daɗi.
Wallahi kuwa.
To amma gwamnoninmu ba sa haka. Gwamnoni 19 nan na arewa ya kamata su gyara tsarinsu. Ba gwamna ɗaya da yake irin wannan abun a jiharsa. Babu cikin gwamnoni 19.
Ko za a yi taron Arewa Abuja, za ka ga an gayyato kafofin watsa labarai na kudanci, sai ka ga na nan Kaduna ma ba su sani ba, sai dai kishi kawai ya sa su je inda ake taro.
La haula wala quwwata.
Kuma sai ka ga can ana ba su kuɗi na zuwan da suka yi, na nan kuma ba a ma san sun zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga duk waɗannan abubuwan ya kamata a gyara.
A gyara.
Saboda hanyar yaƙi yanzu ba an kamin a jefo bom ko a harbo bindiga, sai an yi amfani da kafofin watsa labarai sun canja tunanin mutane sannan a jefo bom. Lokacin da za a jefo bom, mutanen an riga an canja tunaninsu. To da shi ake yakar mutane yau, kafofin watsa labarai. Shi yasa ka ga manyan ƙasashe ba su da abin da suke jibge kuɗi ciki sosai kamar kafar watsa labarai. Yanzu irin kamar America, yadda ake funding Wall Street Journal da irin su CNN, in aka faɗa maka kuɗaɗen da suke kashewa a duniya don su yada labaru, wasu ma na ƙarya, don duniya ta yarda da su kawai, abin zai ba mutane mamaki. To amma a ƙasashenmu ba mu da kishin kai, don haka mutanenmu da yawa sai ka ga abubuwan da ya kamata a ce mutanensu ne suka yi, sai su je su ɗauko bare. Ba wai mun ce kar a ɗauki bare ba ne, a'a, abin da ake nufi shine akwai wasu ayyuka yanzu kamar in za a yi magana da a ci gaban misali kamar jihar Kaduna, za ka ga bayarben da za a ɗauko ko inyamuri ko wani ɗan wata kabila a kudu, sai ka ga ba zai iya kiran sunan Fambeguwa ba. Yana karatu, yana karanta, bai ma san yadda zai kira sunan ba. Sai ka ga in ya zo kiran Makarfi ba zai iya kira ba. Zangon Kataf ba zai iya kira ba. Sai dai in ya kira kawai mu fahimci cewar yana nufin Zangon Kataf Bayan akwai mutanenmu da suka san waɗannan abubuwan, sun san wuraren, za su iya kiran abin yadda yake, kuma mutane ma in suka ga suke magana za su samu confidence cewar lalle wannan abin namu ne.
Katab ne. Gaskiya.
To akwai bukatan gwamnoninmu da wasu mahukunta su gyara yadda tsarin yake.